Wata sabuwa.
Wasila da Moɗa sun haɗu a karon farko bayan mutuwar aurenta. Hadiza Gabon ta bayyana lokacin aurenta. Ali Nuhu na shirin haɗe Kannywood da Nollywood. Murja Kunya ta tona asirin masu damfarar jama'a da sunanta a Facebook. Rarara ya gwangwaje 'yan garinsu da kayan tallafi.
Wata sabuwa.
Tsohuwar jarumar Kannywood Wasila Ismail ta wallafa wani bidiyon ta tare da tsohon abokin sana'ar ta Sani Idris Moɗa, wanda shine karo na farko da aka ganta tare da wani ɗan Kannywood tun bayan mutuwar aurenta wanda ya shafe sama da shekaru 20. A bidiyon da ta wallafa a shafinta na Instagram, an jiyo Wasila tana tsokanar Moɗa a cikin raha da cewa yanzu Ali Nuhu yana yawo ne da masu ɗauke da bindiga saboda Moɗa ya yi a hankali, saboda amanar Alin da ya ci. Shi kuma Moɗa ya mayar da martani da cewa ai ba shi ya ci amanar Ali Nuhu ba. Ganin Moɗa a bidiyon ya nuna irin ƙarin lafiyar da tsohon jarumin ya samu bayan doguwar jinyar da ya yi. Sama da shekaru 20 kenan da jaruman suka taka rawa a wani fim mai suna Wasila, wanda a ciki Wasila Ismail ta fito a matsayin matar Ali Nuhu, shi kuma Sani Idris Moɗa ya fito a kwarton da ke neman matar Ali Nuhu. Fim ɗin ya yi tashe sosai kuma shine shirin da ya fiddo tauraruwar wadda jim kaɗan bayansa ta yi aure kuma ta zauna tsawon shekara 20 kafin rabuwarta da mijinta Al'amin Ciroma, wanda furodusa ne kuma darakta a masana'antar ta Kannywood.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon, ta bayyana lokacin da za ta yi aure. Gabon ta koka kan yadda wasu mutane ke damunta da tambaya musamman a social media kan sai yaushe za ta yi aure, wani lokacin ma har da masu tsangwama. A wani bidiyo da ta wallafa a social media, Hadiza Gabon ta ce za ta yi aure a nan gaba idan ta samu wanda ta amince yana son ta da gaskiya, kuma tana burin a ce daga shi sai mutuwa. Gabon ta kuma ja hankalin mutanen da ke tsangwamar matan da shekarunsu suka kai na aure amma ba su yi ba, da su sani cewa aure lokaci ne, kuma duk soyayyarka da shi sai lokacinka ya zo za ka yi shi.
Seriously, ina so in yi aure. Bayan aure sunna ne babba, yana da tarin fa'idoji, musamman ga 'ya mace. Aure yana ba da kariya, musamman idan har ba a yi rashin dace a cikinsa ba, yana kawo kwanciyar hankali da cikar kamala, sannan kuma yana ƙara wa mace daraja. Duk wasu fa'idojin aure ababen so ne, musamman ga 'ya mace. Don haka ina tunanin kowace mace idan har za ta samu wanda take so, kuma lokaci yayi, za ta yi aure. Na ce idan lokaci yayi, don mu sani aure lokaci ne.
Haka kuma ta ce wannan tsangwama ko ɗaya ba za ta sanya ta yi gaggawar yin aure ba, domin zai iya jefa ta cikin nadama, har ma da wata tsangwamar ka iya biyo baya.
Wata sabuwa.
A wani labarin, tauraro a Kannywood kuma shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa Ali Nuhu ya kai wa sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero gaisuwar ban girma tare da wasu fitattun 'yan masana'antar. Ziyarar da ita ce ta farko da Ali Nuhu ya kai wa wani basarake a faɗin Najeriya tun bayan naɗa shi a muƙamin. A daren ranar Talata da ya ziyarci sarki ne kuma dandazon 'yan uwa da abokan sana'arsa suka gudanar da wani ƙasaitaccen shagali wanda suka shirya a Kano don taya Ali Nuhu murnar samun wannan muƙami. A yayin liyafar da 'yan Kannywood suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu, an ci an yi hani'a, aka yi jawabi da fatan alkhairi sannan aka raƙashe. Taurarin jarumai da mawaƙan Kannywood irin su Rahama Sadau, Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi da dai sauransu sun ƙayatar da mahalarta da wasu daga cikin fitattun waƙoƙin fina-finan da suka fito. Haka zalika mawaƙa irin su Nazifi Asnanic, Umar M. Sharif da Ado Gwanja sun gwangwaje a wurin bikin. A jawabinsa, Ali Nuhu ya yi wa 'ya'yan masana'antar alkawarin tafiya da kowa cikinsu da kuma haɓaka kasuwar fina-finan Kannywood daga halin rashin ciniki da take ciki. Ya kuma yi alkawarin bunƙasa Kannywood ta hanyar ba wa 'ya'yanta horo da ƙwarewar da za ta yi gogayya da takwarorinsa na Nollywood da ke kudancin Najeriya. Ya ci gaba da cewa shirye-shiryensa a hukumar za su kawo ci gaba ba ga Kannywood kaɗai ba, har ma ga ɗaukacin masana'antar fim ɗin Najeriya. Mata aure na Kannywood ma ba a bar su a baya ba, inda tsohuwar jaruma Rashida Mai Sa'a ta wallafa hotunan bikin tana nuna jin daɗinta. Haka ma sauran jarumai maza da mata sun yi murna suna saka bidiyon shagalin a shafukansu na sada zumunta.
Wata sabuwa.
Fitacciyar TikTok Murja Kunya ta yi Allah ya isa ga duk wanda ya ƙara ɗaukar bidiyon ta ya ɗora a Facebook da ma masu zuwa su yi comment. Murja ta kuma gargaɗi mutane cewa su yi hattara da shafukan da ke amfani da sunanta a Facebook domin ba ta da shafi ko ɗaya a can, hasali ma ba ta iya shi ba.
A cewar ta, babban dalilin da ya sa ba ta son ganin bidiyonta a Facebook ɗin shine domin kada ta ɗauki alhakin tsofaffi, waɗanda a cewar ta su ne suka fi yawa a dandalin. Shi yasa za ta tsaya a TikTok cikin 'yan uwanta 'yan balaja'u.
Na sha faɗa wa mutane cewa ba na yin Facebook, ba na yin Facebook, ba ni da account a cikin Facebook, amma mutane ba su yadda ba. To billahi lazi, duk wanda aka ƙara caci ma aka dan fara faruwa na kai ya shi ke ni, duk wanda ya ga an saka bidiyo na a cikin Facebook, billahi lazi ya je ya comment, Allah ya isa ban yafe maka ba. In ka yi zuciya to ka daina comment a Facebook. Ban iya Facebook ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban iya Facebook ba. Gashi mutane ne da za su je su ɗauki hotonka su dinka nasharawa na rashin mutunci. Kuma kun san cewa a cikin kaso 100 waɗanda suke yin Facebook, kaso 70 billahi lazi duk tsofaffi ne. Kun ga ai ba za su ji daɗi su ga wasu bidiyoyin ba. To wallahi ba na yin Facebook. Kai kuma mai zuwa kana posting ɗina ko wani abu, Allah ya isa ban yafe ma ba. TikTok nake yi. Ka je Facebook ba ni ne posting ba a zage ni, gwara a zage ni a TikTok. Na san cewa ina yi mutane na ne ko wani abu, amma Allah ya isa wallahi.
Wasu daga cikin masu bibiyar ta dai sun buƙaci da ta yi reporting ɗin shafin Facebook ɗin da ke amfani da sunan nata, saboda kafin ta yi wannan sanarwar an sha shan su basilla.
Wata sabuwa.
A wani labarin, shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje al'ummar mahaifarsa na Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. A ranar Talata ne mawaƙin ya raba mutane 10,000 kayan abinci da kuɗi naira 5,000 a daidai lokacin da ake fama da tsadar rayuwa a Najeriya. Sama da mutane 400 ne suka yi comment kan hotunan rabon kayan tallafin da kakakinsa Rabiu Garba Gaya ya ɗora a Facebook, inda akasari suka yaba. Wannan dai ba shine karon farko da mawaƙin ke irin wannan hidima ba, amma dai na wannan karan ya zo ne kan gaba. Abdullahi Suleiman ya comment da cewa, "Masha Allah, har abada mai bayarwa ba zai taɓa rasawa ba, musamman a wannan lokaci na matsa rayuwa da muke ciki, Allah ya sare wa kowa." Haka kuma Nafi'u Sani ya rubuta, "Allah Ubangiji ya saka masa da mafificin alherinsa. Allah kuma ya ƙara ba mu jajirtattun mutane irinsa masu kishin al'ummarmu." Abdulaziz Ibrahim ya ce, "Gaskiya ya yi abin alkhairi."
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, jarumar Kannywood Rahama Sadau tana ci gaba da shan suka a social media saboda wasu zafafan hotuna da ta saki, waɗanda suka janyo martani da suka. Ko da yake har yanzu jarumar bata yi wani bayani ko mai da martani ba kan lamarin. Hotunan nata na murnar shiga sabon watan Fabrairu ne, kamar yadda ta rubuta a wani saƙon bayani akan ɗaya daga cikin hotunan da ta kafe a Facebook. Mutane irin su El Masiya cewa ya a tafiyar da ake ciki a ƙasar nan, anya su masu cece-kuce sun san abin da ya kamata su cece-kucen a kai kuwa? Shi kuwa Bello Shehu cewa ya, "Ina mai baki shawara da ki gaggawa tuba tun kan ranar da na sani ta riske ki. Mutuwa dai ba ta sallama idan za ta zo." Sannan Aminu Garba ya ce, "Rahama Sadau, wai ke me yake damun ki? Ɗaukakan nan Allah ya baki, amma baki haƙura ba, sai kin yi abin da zai janyo wa addinin ki suka a wajen abokan gaba, kuma duk saboda shigarki."
Wata sabuwa.